والصلاة والسلام على سيد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية na الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري يرحمه الله رحمة واسعة, wanda yau muna 17 ga watan Safar, hijirar Annabinmu Muhammad salawatu rabbina wa salamuhu alaihi tana da shekarar 1447, wanda shi daidai da 11 ga watan ya daidai da 11 ga watan 8, 2025 miladiya. In sha Allah za mu tashi kan babi na 472, babu hayyakallah, babin hukuncin idan za ka yi wa mutum gaisuwa banda ita sallama ɗin, a ce ma mutum hayyakallah, ma'ana Allah ya raya ka. Yace haddathana Amr ibn Abbas qal haddathana Abd الرحمن an Sufyan an abihi an Sha'bi anna Umar qala li Adi ibn Hatim. Sayyidina Umar ya ce wa Adi dan Hatim, hayyaka Allah min ma'rifa, ma'ana kamar ka ce Allah ya raya ka, wato ka nema mutum addu'a, wato na cewa Allah ya raya shi. Yace Allah ya raya ka, wato ainihin da wannan kalma ta addu'a, ya tsawaita ranka, rayuwa da dukkan ma'anoninta, rayuwa da duk abin da take buƙata ta zama cikakkiya. A cikin rayuwar ɗan adam akwai abin da ake kiran su ad-darurat, abubuwan da dole sai da su za a rayu. Akwai waɗanda ake kiran su alhajiyat, su kuma waɗannan ana buƙatar su a rayuwa, amma ba dolen dole ba, za a iya rayuwa ko ba su kuma hankali bai tashi can ba. Akwai kuma kamalat, su kuma waɗannan su ne wanda wato idan da su rayuwa ta fi zama rayuwa cikakkiya. To dukansu in mutum ka mai fatan rayuwa, to ka mai fatan rayuwa da duk wannan. Sai babi na gaba ya ce babi na 40 da na 474 a da uku, ya ce babu marhaba. Menene hukuncin shi kuma in mutum ya zo guri a ce masa marhab, kamar yadda Bahaushe shi ma ya ɗauka yakan ce marhabin marhabin ko marhabin lale lale marhabin idan baƙo ya zo. Daga wato arrahbatu, a wato faɗi da yalwa kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa daqat alaihimul ardu bima rahubat, ƙasa ta yi musu kunci duk da faɗinta. Akan samu mutum suna ma Marhab. Akwai wani Bayahudi ana ce da shi Marhab, wanda za mu tarihi sanan gaba kaɗan cikin tarihin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Malai ce haddathana Abu Nu'aym, shine Fadl ibn Dukayn, قال حدثنا زكريا عن فراس عن عامر عن مسروق, daga Sayyidina Masruq, wanda shi tabi'i ne cikin almajiran na Aisha radiyallahu anha, wanda yaron gidanta ne kuma yana daga cikin makaranta Alqur'ani, marubuta Alqur'ani, Masruq ibn al-Ajda a zamanin sahabbai, wanda yakan biya wa Nana Aisha wani lokacin ma takan sa ya musu limanci da azumi na wato ainihin sallar qiyamul laili, shi Malam Masruq radiyallahu rahmatullahi alaihi. An Aisha ta daga Ummul mu'minin Aisha as-Siddiqah bint as-Siddiq radiyallahu anha wa ardaha. A qalat tace aqbalat Fatimatu, sayyidatuna Fatima ta taho, ta dimfaru, tamshi, tana tafiya irin tafiyar da ta saba, radiyallahu anha wa ardaha. Ka anna mishiyataha, in kaga nau'in tafiyar na Fatima sai kai ka ɗauka mashiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi alaihi salam yake tafiya cikin nutsuwa da ɗaga ƙafar da ajiyewa da yanayin salon tafiyar da rashin wato da natsuwar tafiyar kakkaf na Fatima radiyallahu anha, kamar yadda manzon Allah yake take. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce marhaban bibnati, lale da yata, sallallahu alaihi wasallama, marhaban bibnati.
Thumma ajlasaha an yaminihi, da mutane a gun da yawa maka sai Annabi alaihi salam ya ce na Fatima ta zo ta zauna a gefen sa na dama, radiyallahu anha, aw an shimalihi, ko kuma mai riwaya ya manta ce dai ko a hagun sa ya zaunar da ita. Wannan falala ce ga Nana Fatima, wanda za mu dawo kan hadithin, tunda yau hadithin na gidan Ahlul Baiti ne, da ita da mijinta babin ya kunsa, radiyallahu anhuma. Wannan hadithi ne sahihi wanda Bukhari ya fitar shi a cikin Alamatun Nubuwa da kuma Kitabul Istidhan, da kuma Muslim ya fitar shi a cikin Fadlu Fatima da dai sauransu. Sai kuma hadithi na gabe ce haddathana Abu Nu'aym, shi ma dai malamin sa guda ɗaya shi ya bashi wancan hadithi na Fatima, na Aisha wanda yake na falala Fatima, kuma shi ya bashi wannan hadisi shi kuma na Sayyidina Ali wanda zai nuna mana falalarsa, za mu gani. Yace haddathana Sufyan an Abi Ishaq an Hani ibn Hani an Ali, an karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda. Qal, Sayyidina Ali ya ce ista'adana Ammar ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyidina Ammar ibn Yasir ya zo shigowa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya nemi izini a sanar da Annabi ga Ammar ya zo yana son ya shigo wurinsa sallallahu alaihi wasallam. Fa'arafa sautahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimci, ya gano muryar shi Ammar, cewa Ammar ne ya zo. Faqal, sai ce marhaban bit-tayyibil mutayyib. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lale da tsaftatacce abin tsaftacewa, lale da mai tsarki abin tsarkakewa. Wannan ma hadithi a wato sahihi ne, Imam Tirmidhi ya fada shi Kitabul Manaqib, da kuma Imam Muhammad ibn Yazid ibn Majah al-Qazwini a cikin Kitabus Sunna, da kuma shi kansa littafin Bukhari a cikin Kitabut Tarikh, Tarikhul Kabir kenan, wanda yake hadithi ne sahihi kamar yadda muka gani. Idan mun kalli hadithin farko, ya ce Nana Fatima, Nana Aisha ce take ba da labarin cewa aqbalat Fatima, Nana Fatima ta dumfaro ta taho. Fatima sunanta kenan, wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mata. Za mu dawo kanta saboda shigowar mijinta. Mun ji cewa Sayyidina Ali ya faɗa mana abin da manzo Allah ya faɗa kan Ammar. Sai mu ɗauko abin da shi kan Sayyidina Ali. Waye ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu? Da Fatima da Ali ridwanullahi alaihim, duk sanda ka buɗe baki kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, to suna ciki. Su ne ma gidan fari, domin ka ce Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce kuma da iyalansa. Su waye iyalan Annabi alaihi salam? Fatima da Ali suna ciki. Bal a maza a iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar Ali. Bayan kasancewarsa ahlul baiti, yana kuma daga cikin sahabbai wanda suke wato khulafa'ur rashidin. Ita kuma Nana Fatima a mata ahlul baiti kakaf, ita kuma baya kamar ta, ba macen da ta kai ta a cikin ahlul baiti. So da haka duk sanda ka buɗe baki a sallah ko a tahiyya, ko kuma haka ka zauna kai wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Anan kayi wa Allah yabo, ka roƙi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kuma roƙa masa albarka, dama mai albarka ne, wa barik ala Muhammad. Haka kuma kayi wa Allah yabo, ka roƙe shi yayi wa Aliyu salati, yayi wa Fatima salati, kuma ya musu albarka. Duk wani musulmi ya san da wannan. Duk sanda ka karanta salati, to Ali da Fatima bayan manzo Allah sun salatin su ne gidan farko. Shi Annabi alaihi salam shine mai cin gashin kansa, dan gidan aka shi aka dangantaka aka samu albarka. So da aka shi salli ala Muhammadi, amma su iyalan sai aka hada su gaba ɗaya. An gane ko? Ibn al-Qayyim rahimahullah ya faɗo ta magana mai abin sha'awa ita ma a cikin fassarar hadithin salatin cikin littafin sa Jala'ul Afham bai fi salati was salami ala khairil anam. Bayan an yi Annabi alaihi salam salati ala Muhammadin, sai kuma kace ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ibn al-Qayyim nan ma ya ce to a cikin salatin ha'ilau, bayan manzo Allah ya ci nasa shi shi kadai, kuma zai ci a cikin salatin gidan Annabi Ibrahim, domin dan gidan ne shi ma. Bal kamar yadda muka faɗa, shi ma a cikin gidan iyalan Annabi Ibrahim ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So haka in an zo raban salati, za a ba wa Annabi Ismail a cikin salatin da kai wa Annabi Ibrahim, kace wa ala ali Ibrahima.
Annabi Ismail yana ciki, shine ɗansa kai tsaye da ya haifa, wanda ta hanyar Annabi Ismail shi kuma aka sami, a tsatsansa aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To abin da Annabi zai kwasa a cikin salatin ya ma fi na Annabi Ismail. A cikin salatin da ka karanta wa manzon Allah, ka ji da wannan a ranka. Ma'ana kenan duk sanda ka buɗe baki kai wannan salatin da na karanta, ka fa yi wa manzon Allah salati. Kuma shi kaɗai ne a cikin wanda kai wa salatin da a lokacin za a gaya masa yana kabarinsa, a ce da shi, "Ya Rasulullahi, Bashir Ahmad ya maka salati," sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sannan kuma za a ba wa Sayyidina Ali kamar yadda ka faɗa, wa ala ali Muhammad. Gidan Ali Muhammad ba kamar Sayyidina Ali, shine yafi kowanne. Sai bayan shi kuma a mata ba kamar Sayyidatuna Fatima. Bal kawai ma daga shi sai ita har mazan. A mazan gidan iyalan Annabi alaihi salam, daga Aliyu sai Fatima. Saboda haka in aka zo kasa salati, in aka ce kayi salati, Allah ya karɓa maka, yayi kai musu, to za a kasa misali kaman gida 100, sai a ce Sayyidina Ali a bashi 50 misali, saura nawa? 50. Sai Sayyidatuna Fatima a bata 25 misali, saura nawa? 25. Sauran iyalan nasu duk sai a raba musu wannan salatin da kai iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa Ali ya samu wannan daraja? Farko dai, wato zaɓin Allah. Domin Allah yana son sa so na musamman a cikin wannan al'umma. Manzo Allah ne ya faɗa, ya ce, "La utiyanna rayata gadan rajulan." Gobe zan danka tuta ga wani, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Mutumin da zan ba ma tutar, abin da nake so tabbatar muku shine iya son Allah da manzo suna son sa. Ƙarshen shaida kenan. To Sayyidina Ali ya samu wannan shaidar. To wannan matsayin kawai shi ya kai shi wannan, banda kuma wannan na tsururi kenan. Sannan akwai abin da ba na tsururi ba ne, shine kasancewarsa dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali shi kansa sunansa, ka san Allah yana son ka da alkhairi, duk ta ko ta ina sai ya kewaye ka da albarka. So da shi kansa faɗan sunan Ali daraja ne. Ma'anar Aliyu suna maɗaukaki kenan. Bal iya daga cikin sunayen Allah ma Al-Aliyu. An gane ko? Wa hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Sunan Allah ne. A zamanin jahiliya ana sa sunaye marasa fa'ida, marasa amfani. Waɗansu sunayen ba yabo ba fallasa. Akan san a sama mutum suna dan neman alfalu, sunan yayi albarka a tattare da shi. Misali, ka sa suna yaro Mubarak, to kana fatan ya zanto mai albarka. Duk sanda wanda ya kira shi yana nufin mai albarka. Ka sa suna yaro Salih, kana fatan ya zanto mutumin kirki. Ka sa ma suna yaro Sa'id, kana fatan ya zama rabautacce dan aljanna, domin ammal ladina su'idu fa fil janna. Ka sa ma yaro suna Fadlu, kana son ya zama wani mutum mai falala na musamman a rayuwa. An gane ko? To, a jahiliya suna wannan, amma wani lokacin wani sunan ma wato zagi ne akan mai sunan. To irin waɗannan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi su ya caccanza dan a ambata ma mutum suna mai kyau. Zama duk sanda ka ambaci sunan mutum, yabansa kai ko addu'a kai masa ma. Shi yasa ma su kansu Quraisha, saboda sanin wannan ma'ana, matar Abu Lahab, Ummu Qabih, idan tana so ta zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan Muhammad, to sunan kalmar da take so ta faɗa na cin mutunci ba zai zauna akan sunan ba, sai ta canza mai suna, ta dinga kiransa da opposite na sunan. Muhammad abin yabo, abin burgewa, Muzammam abin zargi, abin kushewa. To ita sai ta dinga kiransa Muzammam. Sai Annabi alaihi salam ya ce, "Kun ga tana zagin Muzammam, ni kuma Muhammad ne, ba da ni take ba," sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Kun ga har zagi Allah ya kaɗe ma sunana." So da sunan ba zai yiwu ka ce kamar kai yaron kirkin nan baka da kirki. So me kake kenan? Kaga ka ɓata bakinka kawai. To Aliyu suna ɗaukaka kenan, maɗaukaki. Shi Sayyidina Ali radiyallahu an, Allah da iko, cikin wannan rukunin na su biyar in ka haɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mafi karanci a shekaru. Sayyidina Abubakar kuma mafi girma a shekaru. An haifi Sayyidina Ali a Makka, wanda iyayensa, mahaifinsa shine Abu Talib, wanda asalin sunan Abu Talib Abdumanaf, asalin sunansa kenan. Abu Talib ɗin alkunya ce, yana da suna babban ɗan sunan ɗansa Talib, shine ake ce masa baban Talib, amma sunansa Abdumanaf. Shi kuma mahaifinsa shine Hashim, shine Abdul Muttalib, afwan. Abdul Muttalib shi kuma asalin sunansa Shaibatul Hamd, sai ake ce masa Abdul Muttalib. An gane ko?
Shi wannan Abdul Muttalib ɗin kuma shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi kuma ya haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi Abdul Muttalib kuma Hashim ne ya haife shi. An gane ko? Sannan Hashim kuma yana da wani ɗaɗin sunansa Asad. Shi kuma Asad shi ya haifi mahaifiyar Sayyidina Ali, Fatimatu bintu Asad ibn Hashim. An gane ko? Kenan da mahaifin Sayyidina Ali shine Abu Talib, da mahaifiyarsa ƴaƴan baffanni ne. Duka shi wannan ɗan gidan Abdul Muttalib, shi Abu Talib, ita kuma Fatima ƴar gidan Asad, ƴaƴan Hashim. Abdul Muttalib ibn Hashim, Asad ibn Hashim. So da haka Sayyidina Ali shine ake kira Hashimiyyin wulida min Hashimi. Shi ban danginsa gaba ɗaya ɗan Banu Hashim ne. Domin kakansa wanda ya haifi mahaifiyarsa ɗan Hashim ne. Kakansa wanda ya haifi mahaifinsa ɗan Hashim ne. An gane ko? Yana daga cikin ko kace ma shine kusan ƙaramin ɗan shi Abu Talib, shi Sayyidina Ali. Yana da yayyu wajen ko 10 ne ƴaƴan Abu Talib, amma aka ce kusan kowane haihuwa da haihuwa tsakani shekara 10 ne. Tazarar haihuwar ƴaƴan Abu Talib, akwai Talib, akwai Aqil, akwai Ja'far. Ja'far ibn Abi Talib wan Sayyidina Ali ne. An ce ya bashi tazarar shekara 10 a haihuwa. Shi Ja'far shine wanda manzo Allah ya ce ashbahta khalqi wa khuluqi. Ja'far kai kama da ni a halitta kuma kai kama da ni a ɗabi'a, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka an haifi Sayyidina Ali kafin annabta da shekara 10. Kafin Annabi alaihi salam ya zama annabi da shekara 10. Kenan sanda aka haifi Sayyidina Ali, Annabi alaihi salam yana da shekara nawa? 30 a duniya. Sannan bayan tasowarsa da ya ɗan girma, sai aka yi wani rashi na abinci a Makka, aka yi fari. Sai mutanen danginsu suka haɗu, dangin Hashim ɗin, Banu Hashim. A ciki akwai Abu Lahab, akwai Sayyidina Hamza, akwai Sayyidina Abbas, magidancin cikin su dai. Sai suka haɗu suka yi meeting akan cewa abin da za a yi, tunda an samu tsananin rayuwa, mu yi zumunci mana mu taimaki ɗan uwanmu, tunda shi ne babba a lokaci. Shi Abu Talib bayan rasuwar babansu Abdul Muttalib, shi ya zama yake jagorancin wato ainihin Makka. Wannan daga gidan amarya ne? Ai muna da amaran a kusa ko? Yawa. An gane ko? A sayyidina muka ce shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kamar da muka faɗa, ɗan Hashim, a ɗan gidan wato muka yawa, sai suka taru su Banu Hashim. Irin zumunci na da tun lokacin ba musulunci. Aka ce an samu tsananin rayuwa da rashin abinci, abinda za a yi mu sassauta wa ɗan uwan nan namu, mu ɗebe yaransa mu rage mai matsala. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kafin fa zuwan musulunci, sai aka haɗa aka mitin magidancin cikin su, su ne akwai Abu Lahab, kaga kanin Abu Talib din ne, akwai kuma Abbas radiyallahu an, akwai kuma Hamza radiyallahu an. To shi kuma Annabi alaihi salam sai ya zama a matsayin me mahaifinsa da yana nan. Tunda su Hamza da su Abu Talib da su Hamza da su Abbas kusan tsare ku ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abbas da ya dan girme shi, amma kuma irin kanin mahaifinka ne, amma kuma kun taso tare. An gane ko? To so da haka shi ma a lokacin Annabi magidanci ne, domin mun ce lokacin da aka haifi Sayyidina Ali, Annabi yana da shekara 35, ai 30. Ka kenan bayan auren Annabi alaihi salam shekara nawa? 5. To Sayyidina Ali ya dan tasa a lokacin, sai Abu Talib suka haɗu suka yi meeting, suka ce da shi abinda muke so da kai, yanayin rayuwa da tsananin kunci, kuma ga ka talaka, yana da talauci sosai, ga kuma shekaru, ga kuma yara da yawa. Suka ce za mu rage ma 'ya'yan. Sai ce in dai ba za ku bar, ba za ku ɗau Aqil da Talib ba, dole za ku ɗiba kuɗi ba. Shi Aqil da Talib ya ce ba ya son ya rabu da su. Sai aka ce to shikenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wuf ya ɗauko Sayyidina Ali, domin Annabi alaihi salam lokacin da mun sani cewa bayan rasuwar mahaifiyarsa ya koma wurin kakansa Abdul Muttalib, da ba kakansa ya rasu sai ya kira Abu Talib, duk ƴaƴan nasa yana kallo, amma ya kira Abu Talib da yazo zai rasu, ya ce ka kula min da wannan maraya, domin a game da shi akwai wani sha'ani. Su kuma Abu Talib ya riki wannan al'amari, yake jin sa wani bari na ɗansa, kamar in Abu Talib in zai kwanta sai malamin Allah a kusa da shi, sai kuma ya ɗauke shi ya kai shi ɗakin ‘'yar uwarsa ha'ilau, tunda ita mahaifiyar Sayyidina Ali, Fatimatu binti Asad, ko da ma Abu Talib baya aurenta, Dama ita ma kamar zaka ce ƴaƴan baffanni suke da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yawwa, babarsa ce. To sai ta karɓe shi. Manzo Allah sallama ya ga darajawa a cikin wannan gida ta hanyar waɗannan mutane. Shi ɗan gida ne. Shi yasa ma manzo Allah yake ce da ita ummi ba'da ummi. Ita Fatimatu bintu Asad, sanda na da hannunta shekara ta 8 a duniya, ita ce ta zama uwata bayan uwata sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Kuma ita ta musulunta, ta yi hijira. Shi yasa da ta rasu, Annabi alaihi salam da kansa aka haka mata rami, kuma ya shiga yayi addu'a, ya ce ba wanda zai mata tambayar kabari, radiyallahu anha. To saboda haka aka raba, sai manzo Allah ya wofe ɗauko Sayyidina Ali. Manzo Allah mutum ne wanda duk wanda ya mai alheri to so yake sai ya rama masa. Duk wanda ya mai alheri, ya ce mutum ɗaya ne kawai muke abin nan da shi, wanda duk ya mun alheri na rama masa in banda Abubakar. La ilaha illallah. Shi kuma Abubakar da an faɗi wannan sai ya kama kuka, ce ba na son kana faɗin haka ya Rasul, wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ni da kuɗin na ai naka ne. To duk wanda ya manzo Allah alkhairi, to Allah Allah yake saka masa. Sai kuma Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Nana Aisha lokacin da ta yi magana akan Khadija, ya ce wallahi Allah bai canza min wacce tafi Khadija ba. Yace matar da ta jawo ni lokacin da mutane suka ƙi ni, matar da ta taimaka min da dukiyarta, matar da Allah ya bani ƴaƴa shida da ita, wallahi Allah bai ban wadda tafi Khadija ba. Malamai kuma suka ce tana gaba da duk matan manzo Allah na Khadija a daraja, dan gaisuwoyin da Allah ya aiko, Allah ya aiko manzo, ya aiko malaika Jibril, ya ce ya gaida Nana Aisha, ya kuma aiko ta ya gaida ai manzo Allah sallallahu yana zaune, sai Nana Khadija ta za ta ebo mai ruwa ko abinci. Sai Sayyidina Jibril ya zo, sai ya ce ya Rasulullahi, ga Khadija nan za ta kama abinci ko ruwa, ka gaya mata Allah ya ce yana gaishe ta. Wannan saukar ta ne, ni na zo in gaya maka Allah ya ce ka gaya mata Allah yana gaishe ta, kuma an mata bishara da wani gida a aljanna wanda ba hayaniya a cikin sa, saboda ba taɓa mijinta hayaniya ba. Amma ita fa na Aisha suna zaune da manzo Allah a ɗakin ta ana shira, ita ce kuma kaɗai a cikin waɗanda ta zauna da su, in Jibrilu ya zo zai wa manzo Allah wahayi, to baya cewa manzo Allah ya gusa daga inda suke. Ita na Aisha ko a bargo ɗaya suke, manzo Allah ya ce Jibril yana min wahayi. Ta ce ana ɗakin ta ana zaune, sai ta ji manzo Allah yana magana, sai ta ce, Aisha, Jibrilu gashi ne ya ce iya gaishe ki. Sai ta ce tara ma la ara ya Rasulullah, kana kallon abin da bana gani ya Rasulullah. Ta ce Allahu huwa salam wa ala Jibril salam. Allah shine aminci, kuma Jibrilu shi ma aminci ya tabbata gare shi. Amma Nana Khadija ta yi Allah ya ce in gaishe ta, ita kuma Nana Aisha yi ina gaishe ta, radiyallahu anil jami'. So da haka akwai lokacin ma da in an yanka a gidansa, an yi abin a Madina fa, Annabi alaihi salam sai ya ce ku kai abinci, ku kai abu kazan nan gidan wance, domin san da muna tare da Khadija tana zuwa gidan. Ka duba karamci mala. Sai ya ce ku kai abu kazan nan gidan wance domin tana son Nana Khadija. Ba Nana Khadija ba fata nan ba ta raye, amma wacce ma take son Khadija, manzo Allah ya nemi mata alheri. Kaga rama alheri, dan alheri shi ya san alheri, shine wanda ya san in an masa alheri to zai yi wannan alkhairin. An gane ko? Ta taimake ka, ta baka, ta kaza, ta kaza, ta kaza, to wannan ake kallo ko bayan mutum baya ne. An gane ko? Ya baka, ya mutunta ka, ya yi kaza, ya yi kaza, duk abin da za ta yi ba ita za ka kalla ba, wancan din dai na saman shi ake kallo. Ko kaɗan ba za ma a ji a jiki ba. Wani babban mutum ranar Asabar kenan mun je muna tattauna da shi akan wata mas'ala, sai yake gaya mana a gurin akwai sirikinsa, yake jinjina masa, ya ce gashi nan mun ba shi yarinya, babban mutum ne fa, mun ba shi yarinya kuma mai fitina, amma bai taɓa samu, yanzu dai ya gyara mana ita ma ta dawo mutuniyar kirki. Yace malami ke ne, ya ce ta dawo mutuniyar kirki, ma'ana ta ba shi wahala, mahaifinta ne bai yake faɗa mana. Ma'ana yana jinjina masa kenan cewa lalle wannan ɗaya ne na ƙwarai da ya kamata a jinjina masa. Saboda shi duk abin da za ta yi masa ba ita yake kallo ba, babanta yake kallo. Saboda haka Nana Khadija radiyallahu anha duk abin da Annabi alaihi salam yake haikaitowa yana haikaito kenan. Sayyidina Ali radiyallahu anhu arda, a wannan karan sai manzo Allah ya ɗauko Ali a gidansa, ya zama shi ya ɗauki Sayyidina Ali, amma an ce lokacin da ya fi shekara 4 ba ko 5. So da haka sai ya jawo shi. To duk abin da manzo Allah zai wa Ali yana tuna abin da babansa da babansa suka yi masa, cewa an riƙe shi a gidansu, an masa alheri a gidansu. To so da haka sai manzo Allah yake matuƙar son Sayyidina Ali ƙwarai da gaske.
Tun kafin rasuwar baban nasu, shi ma kansa Abu Talib yakan ce wa manzo Aliyu, in ka dinga bibiyar wannan dan babban naka, mutumin kirki ne, duk abin da ga yana yi ka dinga yi. Sai kawai manzo Allah sallama ya fara sallah, sai na Ali ma sai fara. Wata ran ya zo gida, sai baban nasa Abu Talib ya ce, "Ah, Aliyu, ya kake yin ibada kuma ba irin ta danginka ba?" Sai ce, "Na ga dan Muhammad ne yana yi ne, dan baffana." Sai ce, "To kuma ba za ka gaya mani ba, ka zo ka dinga yin wannan?" Sai ce, "To baba, idan abin alheri ne sai na gaya maka zan dinga yi?" Sai kawai yayi magana ta wuce a haka. Irin yaro ne ƙarami wanda yake zama kaman jika, sai na Ali da babansa. To a nan gidan Annabi alaihi salam ya taso, saboda haka annabta tana zuwa, shine yaro na farko wanda ya shiga musulunci. An ce bai fi shekara 8 ba, an ce bai fi shekara 10 ba a wata riwaya. Ya zauna a gidan Annabi alaihi salam, a gidan Nana Khadija, tare da 'ya'yanta suka taso. Ana nan, ana nan, Sayyidina Ali yana ɗan shekara 10 a lokacin da Qurayshawa suka yanke hukuncin za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekararsa 10 a lokacin. A afuwan, shekararsa 20 bayan an yi gwagwarmayar hijira. Saboda haka sanda aka hijira shekararsa 23. Sanda za a kashe Annabi alaihi salam a daren, sai da ya ba da ransa a ranar nan. Manzo Allah ya ce da shi, "Ali, zo ka kwanta a gunda nake kwanciya, inda sun zo suna leƙowa su ganni in dare yayi su zo su far min. To kwanta a gun dan kar su ga, in ba su ganni a kwance ba za su cewa na ji labarin za su kashe ni, na gudu, sai su fara nema na da wuri." Ali fa ya san mutuwa ce wato kiri-kiri, amma kai zo ya kwanta a makwancin manzo Allah, ya lulluɓa da abin da manzo Allah yake kwanciya da shi. Masu ba su rahoto suka ce, "Eh, yana nan yana kwance." Sai ake jira dare yayi. Shi kuma manzo Allah tuni ya je gidan Sayyidina Abubakar, ya ce, "To ga abin da ya faru, kuma Allah ya mun izini zan yi hijira." Sai ya ce da shi, "As-suhbata suhbata ya Rasulullah, in bi ka mana." Ya ce, "Zo mu tafi." Shine suka yi kudu, suka je cikin garu Faur, suka buye da shi da Sayyidina Abubakar. Bayan kwana 3 kuma suka tafi. Sannan manzo Allah sallam ya ce wa Ali, "Wannan kaza din, wannan kaza din, dukiyar wane ce, dukiyar wane da ya bashi," ya ce ya raba mutane. Anan kuma wato sai Ali yana da wata irin ƙwaƙwalwa da badaha. Tunda manzo Allah ya ce ya raba musu, me kenan? Yana nuna ba za a kashe shi ba. An gane ko? Yana nuna ba za a kashe shi ba. Saboda aka yi kwanta ya bacci ma ya fa sosai ba, mutumin da ya zo ya kwanta a gunda za a kashe mutum. Inda manzo Allah ya ce ka rarraba musu wannan gari ya waye, su kuma a daren za su kashe shi. To ya za a yi su kashe shi kuma ya rarraba ko? Aliyu kenan radiyallahu anhu wa arda. Kuma ka duba mutum irin na manzon Allah sallama, kai mutum bai maka ba ma an ka samu dukiya suka ce ka samu ganima. Shi ko mutanen nan sun cuce shi, sun kware shi, sun kaza, sun kaza, kuma an yi shirin za a kashe shi, amma kuma ya ban musu kuɗin su, ya ce ka kai wani, ka kai wani, fada su ba ciki. Sallallahu alaihi, bai taɓa mai da alkhairi sai da alkhairi, bai taɓa mai da sharri sai da alkhairi, sallallahu alaihi wasallam. Nan fa manzo Allah ya tafi, kuma hailau a iyalan gidan Annabi alaihi salam Aliyu ne na ƙarshen tahowa. Sai manzo Allah ya ce in ya raba wannan sai ya taho masa da iyalansa. Allah aka ce Sayyidina Ali abin hawa ma bai da shi na zuwa Madina, cikin dare ya fita daga Makka. Kuma in yayi tafiya, yayi tafiya, asuba ta yi sai ya samu gurin kwana, gari yana wayewa ya dora tafiyar sati guda. Saboda haka yana isa Madina kafafuwansa duk sun kumbura. Manzo Allah yana kallon kafafuwan sai fashi da kuka, sallallahu alaihi wasallam. Ya rungume Ali, ya kama kafar ya sumbace ta, yana mata tofi kuma sai ta sace. Har ya mutu bai kuma jin ciwon kafa ba. Amma takawa yayi tun daga Makka, Sayyidina Ali takawa yayi tun daga Makka har ya je Madina a ƙar. La ilaha illallah. Kafarsa duk sun kumbura saboda gaggawar da saurin da yake yi. Saboda haka yana zuwa manzo Allah da ya ji cewa Ali ya zo, ya taho a kawai ya ga kafafuwansa a kumbura, kawai manzo Allah ya fashe da kuka. Sai rungume Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam. Shikenan Sayyidina Ali ya ci gaba da zaman sa a Madina a lokacin shekararsa 23. To ana nan, ana nan, shekara ɗaya da zuwa an yi hijira, akwai na Fatima radiyallahu anha, ita kuma a gaban sa aka haife ta. Lokacin yana shekara, bayan shekara 2 da zuwansa, ita kuma ta kai shekara 15. Sayyidina Abubakar ya nuna yana son ta. Annabi alaihi salam ya masa raddi mai kyau, amma bai bashi ita ba. Sayyidina Umar ya nuna yana son ta. Annabi alaihi salam ya masa raddi mai kyau, amma bai bashi ita ba. Sai da Sayyidina Ali su ma suka bashi shawara, suka ce, "Aliyu, me ya rage ne? Ba wanda ya rage ne Fatima ba kai ba. Ya kamata ka nemi auren Fatima." Sai dai ce manzo Allah yana son auren Fatima. Sai manzo Allah ya ce, "To me ka tanada, me kawo al'asadaki?"
Ya Rasulullah, ina da shi, ka sani ai. Me nake da shi? A gidanka nake fa. Sai ya ce aina dir'ukal hutamiyya, ha ina wannan sirken naka mai tsada? Yace abinda ake zuwa yaƙin da shi, ya Rasulullah. Ce yi. Yace je ka sayar ka kawo kuɗi amma aure. Ya tafi ya je ya same shi, sai ya ɗau abin. Shekararsa 25, kaga matashi ne, eh, daidai aure kenan. Sai ya ɗauka ya ce to waye zan je bai mun sayan walakanci ba, tunda sayarwa zan yi, ka san ƴan gwangwan. Yana zuwa ya je wajen Sayyidina Uthman, ce ga abin da ya faru. Ali ne zai saka sai da wannan? Yace ai kaji kaji abin da ya taso. Yace a'a, to ni ciniki akai ciniki kuɗi, yace dirhami 400. To shikenan, ka sayar na sayar. Har ya tashi zai tafi, yace na baka, ɗau kuɗinka da abinka. Ali da gudu ya taho ya jefar da su a gajakar kuɗi cas, ga kuma sulken kararraf ya zuba a gaban manzo Allah. Sai aka yi tullus. Ali bai fa yace ai Usman ya ma bani, yace ya bar mun kuɗin da kayan gaba ki ɗaya. Sai Annabi alaihi salam ya ɗau jakar kuɗi ya kwance, kaga kai zaka yi kan kayan ɗaki, ya tsirgo wasu abu a ciki, yace a kira Abubakar a je a siyo wa Fatima kayan da ya dace na ɗaki a kawo mata. Haka aka yi auren, amma Annabi sallallahu bai ƙawata mata ɗaki ba, domin akwai riwaya da sai na Ali yake cewa la akan buzu muke kwana ni da na Fatima, kuma wannan buzun da shi muke zuwa muke yi wa dabban mu abinci. La ilaha illallah. Ali da Fatima har sai da ta zanto kowa yana da mai masa hidima a gida, mai masa wanke wanke, almajirin gida, bawan gida. Fatima ita kadai take komai a gidanta. Sai da sai na Ali ba ta shawara, an samo dukiya an yi yaƙi, mu ba a ba mu, ki je wajen manzo Allah ki ce baki. Tana zuwa ta jira bai dawo bai, sai ce na Aisha, in manzo Allah ya zo ki ga masa kin cikin halin da nake ciki, taimaka min bayi ko biyu su dinga sani aiki, kuma dan kuɗi dai haka dai. Nana Fatima Aisha ta ce to in zan ga masa. Nana Fatima ta koma gida, Annabi alaihi salam yana shigowa ta ce ga abin da Fatima ta zo buƙata. Sai manzo Allah ya ji daɗi ya ce to a ga mata zan zo gidan nasu. Dare yayi bisu ga ya zo ba, har sun fara bacci sai suka ji manzo Allah ya turo kyaure. Ya ce assalamu alaikum, za su ce alama kani kuma ku kwance ku zan shigo. Ya shigo har inda suke sai kwance, saka kafarsa a cikin bargon, ta ce kafarta yana taɓa kafata da sanyi. Ya ce na ga abin da kuke buƙata. Sai ya ce da su in kun zo kwanciya bacci karanta subhanallah 33, alhamdulillah 33, alhamdulillah 33 da huɗu, la ilaha illallah akbar, la ilaha illallah 33, wancan Allahu alhamdulillah 34, ba 100 ba kenan. Yace yafi wannan abin da kuka nema. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ai da kuɗi da dukiya duk awar kawar rayuwar duniya ne. Wal baqiyatu salihah sune wannan tasbihin. Dan duk sanda ka furta tasbihi ɗaya inji manzo Allah sallama, tashi yake sama su je gindin al'arshi su ta gunji suna kiran wanda yake ambatan su. In kuɗi ne fa ka kake sai ya ƙare shi sama indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Duk abin da kai wa Allah yana nan. Tasbihi da hamlala da hailala manzo Allah ya ce duk in kai suna tafiya sama ne, je ƙarƙashin al'arshi su tunkoso iya wanda kake karanta su ta ambatan ka a ƙarƙashin al'arshi. Sai manzo Allah ya ce da su su yi wannan. Sai na Ali ya ce har ko a wajen yaƙi bana bisin din wannan zikirin. An gane ko? Kar ka ƙara kar ka rage. Subhanallah 33, alhamdulillah 34, Allahu akbar 33, ba 100 ba kenan. Haka manzon Allah ya koya wa iyalansa, yace yafi wannan abin da suka nema. Kuma da suka riƙe Allah da iko, wannan kuma wani sinadarin bubbugowar arziki ne. Ta hakan maimakon shi ya ɗauka ya basu su dinga damuwa sun ta zo su zo gunsa, to in sun karanta kuma sai Allah ya ba su arzikin da kansa. Subhanallah. To kaga koya wa ƴaƴa ladabin yadda za su nema a gurin Allah, ba wai ka dinga yi musu ba, shine tarbiyya. Ka sanar da su Allah, ka fahimtar da su addini, ka fahimtar da su yadda za su rayu, su za su yi, Allah zai musu ko bayan ba ranka. Amma in ka tsaya kana ta yi musamman mace gata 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 gata, sai ta zo kuma abubuwa su cakushe. Allah ya kiyaye. Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda, bayan aurensa da Nana Fatima sun hayayyafa da ita, sun haifi Al-Hasan da Al-Husayn da kuma Al-Muhassin ko Muhsin da kuma Zainab da Ummu Kulthum, ƴaƴansu biyar da Sayyidina Ali. A ya taba zuwa lokacin an yi aka yi lokacin Fathu Makka, ya taba yunkurin zai mata kishiya, zai aure gidan Abu Lahab, Abu Jahl. Manzo Allah yana shi ce dai zai saki Fatima. Eh, sake ta ya auri waccan. Ce a zaman sa da nan Fatima sa radiyallahu anha. So da haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Fatima ya zauna iya ita, amma daga baya yayi aure aure bayan ta rasu, domin watan ta shida tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen barin duniya. So da haka manzo sallallahu alaihi yakan yawan zuwa gidanta. In ya zo Sayyidina Ali, manzo Allah ya jajje ya kiyake da shi. Daga ciki Shine wanda aka bawa tuta ranar yaƙin Khaibar, kamar yadda muka faɗa. Da daddare manzo Allah ya ce gobe zan danka tuta ga hannun wani, Allah da manzansa suna son sa, kuma shi ma yana son su. A hannunsa Allah zai ba mu nasara. Kowa yake so a bashi, manzo Allah bai bashi ba. Ce da gari ya ce ina dan Abu Talib? Aka ce bai da lafiya, yana ciwon ido. Ce ku kawo shi. Ana zuwa manzo Allah ya tofi a idan sai ya ce shi ma tun daga ranar bai kuma ciwon ido ba har ya bar duniya. Shi ciwon kafa da ciwon ido Allah masa maganin su. Sanadin ciwon kafa a harkarsa ta hijira na tafiya da kafa ta kumbur, manzo Allah masa addu'a, shikenan ya warke har abada. Sanadin ciwon ido da aka zo na manzo Allah masa tofi ya warke. Kaji likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Shine ya kashe wasu manya-manyan arna. An gane ko? Daga ciki akwai ko Abdiyaguth ibn Abni, wanda daga cikin kafirai a ranar yaƙin Kandak, wanda kirarin da ake masa ma iya wato wai sadauki ne sama da sadaukai 1000, ibn Abdiyaguth. Amma ranar yaƙin wannan Kandak, sai na Ali ne ya kashe shi. Haka kuma bayan manzo Allah ya bashi tuta, ita fi yana cewa ya ce yana cewa la uqatilannahum hatta yakunu mithlana, za su san musu waye, sai mun yaƙe su sai sun zama irin mu. Sai aka yi mubaraza, Marhabul Yahudi ya fito, suka fito da gawurtaccen sadaukin su, su Yahudawan Khaibar, shine Marhab, ƙato ne. Kuma a lokacin sai na Ali muna maganar bai kai 30 ba, duk maganar da ake a lokacin da aka yi yaƙin gazwatul yaƙin Khandaq, shekara sa bai fi irin 29 ba. Shi kuma wancan Marhab ɗin ƙato ne, ya kai irin 50. Saboda haka ya cika sadoki ne, ƙato kuma ya ci haram, ya yi ƙato. Ya fito yana gurnani a fili, yana kewa, yana cewa qad alimat Khaybaru anni marhabu shaku silahi batlun mujarrabu idil hurubu aqbalat wa tatalahabu. Iya zuga kansa yana ai Khaybar ma sun san waye ne, shi yasa suka turo ni. Yace takwabi na kan sakali na ga yawo jini na wuce ne, kuma ni fa an buga an bari ne. Lokacin da yaƙi yaƙi mu muke fitowa, shi yasa ga an fito da mu. Republican Guard ko su wannan sai daga ƙarshe ake fito da su. To irin waɗannan ne. Sai manzo Allah cewa zai tare shi kawai, sai Aliyu ya zumbur ya ɗau wani takwabin sa da ake ce da shi a ko wannan ne mai tsargiyar nan guda biyu, a Dhul Faqar ko ake Qafar ake cewa da shi. A takwabin ma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya karɓa. Yana fitowa shi ma sai na Ali yake cewa analladhi sammatni ummi haidara kan kalaifi gabatin karihul manzara ufihimu bis-sa'i kayla sindara. Ice ni ɗin nan da kuke gani, sanda ina yaro baba ta tana mun rawa tana ce mun Haidara, wato dan ƙaramin zaki kenan. Yake cewa wanda imin kankara sai in mai na ici. Sai shi Marhab ya rena shi, yace yanzu wannan da wannan za ku haɗa ni yaro, ina kashe wannan me na yi? In ku aiko min ƙato mu buga da shi, dan na kashe wannan ni na ɓata ma kai na lokaci. Ali ya ce a gwada mana. Aka taho, wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, ya fito daga Khaibar. Manzo Allah sallama yana tare da tutoci sa, sai na Ali ya wuce. Suna zuwa tsakiya sai na Ali ya masa khud'a. Kawai yana kallon sa, sun zo gada gada shi a doki, ya raina shi. Sai na Ali ya ce a to ya za ku taho hakku biyu, ku da aka ce da ɗaiɗai da ɗaiɗai? Sai ya juya zai ga Nabi ya tar, sai ya tsarga shi radiyallahu anhu. Tun ya ko motsi bai ba, ya gama da shi. Alharbu khud'a, akai kabbara nan da nan an gama da su. Ana kashe Marhab, to da su sun fara da ƙarfin su kenan, ƙarfin ya ƙare. So da haka nan da nan sai na Ali ya kashe Marhabul Yahudi radiyallahu anhu. Duk yaƙin da manzo Allah sallama ya je, an je da Sayyidina Ali in banda yaƙin Tabuka. Shi kuma yaƙin Tabuka manzo Allah ne ya ce da shi ya zauna. Bayan ma ya zauna ya ki fita, sai mu munafikai suke cewa a ai Ali wani abu yayi, manzo Allah hana shi fita yaƙin nan. Sai kama kuka har an tafi ma sai na Ali ya bi su hanya. Sai manzo Allah me faru? Yace haba ya Rasulullah, zaka bar a cikin mata da ƙananan yara. Sai ya ce da shi amma tardaina an takuna li bi manzilati Haruna min Musa ghaira annahu la nabiyya ba'di? Ali, ba za ka so ka zama kamar Annabi Musa da Haruna tsakanin su ba, sai dai ba annabi bayana? Sai ya ce koma kawai. Sai na Ali ya samu nutsuwa sai ya dawo. An gane ko? So da haka sai na Ali radiyallahu an shine babban sirkin Annabi alaihi salatu wassalam. Shine wani yake faɗi akan harshen sa, irin mai waƙan nan da zai hada, yake cewa Da'balul Kuzai ne, dan Shi'a ne dai, yake cewa Wai irin mutum yana baya nan ka dinga faɗan magana kamar da shi ke faɗa, kamar Ibn Bahiz al-Andalusi yayi kamar akan Nana Aisha cewa ma shanu ummul mu'min, ma shanu ummil mu'minina wa shani, hudiya al-muhibbu laha wa dhalla shani, inni aqulu mubayyinan an qawliha wa mutarjiman an qawliha bilisani, ya mubghidi la tati baita Muhammadin, fal baitu baiti wal makanu makani. Yace ma shanu ummul mu'minina wa shani, ina me wanda yake kinna na Aisha, me ta masa, saboda me zai dinga kinta? Yace me yasa zaka shiga sha'aninta? Hudiyal muhibbu laha, dan me santa Allah ya bashi shiriya, wa dhalla shani, me kinna na Aisha ya bace. Yace inni aqulu mubayyinan an qawliha, ni zan yi magana ina maku bayanin magana to mutarjiman an qawliha bi lisani, zan yi tarjuma magana ta sai kamar tana ce da kai ne, ya mubghidi, ya wanda kake kina, kamar na Aisha tana faɗa maka, la ta'ti baita Muhammadi, kakka kai ka je gidan manzo Allah, kakka je wannan wato masallacin manzo Allah sallama, fal baitu maiti, dan ɗakin ɗaki na ne, wal makanu makani, gurin guri na ne, wanda ya zo wannan masallacin Annabi ya je ɗakin na Aisha. An gane ko? To sai shi ma da abin kuza yake faɗi a game da Sayyidina Ali: Muhammadu nin nabi akhi wa sihiri wa sayyidu shuhada'i Hamzatu ammi wa Ja'faru alladhi yumsi wa yud'i yutiru ma'al mala'ikati ibn ummi wa bintu Muhammadin sakani wa zawji manutun lahmuha bidami wa lahmi wa sibta Ahmadin waladaya minha fa ayyukum lahu sahmun ka sahmi. Yace Muhammadu annabin Allah sallallahu alaihi sai ya ce to aki dan uwana ne fa, dan uwana ne, wa sihiri kuma sirki na ne, wa Hamzatu wa sayyidu shuhada, kun ga shugaban shahidai na al'umma manzo Allah sayyidina Hamza, ya ce to bafana ne, wa Ja'far alladhi yumsi wa yudhi, Ja'far din da ma'aikin Allah ba da labari da aljanna zai dinga yawo da fukafukai, yutiru ma'al mala'ika, iya tashi sama da mala'iku, ya ce ibnu ummi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, wa bintu Muhammadin, yar gidan ma'aikin Allah, sakani, ita ce nutsuwa ta, wa zauji, matata, manutul lahmuha bidami wa lahmi, da nama na da jini na, da naman ta da jininta sun haɗe. Sai ce kai jama'a, wa sibta Ahmadin, jikokin da ma'aikin Allah yake gadara da su, waladaya, ɗayana ne Hasan da Husainin, min ha kuma na Fadima, fa ayyukum lahu sahamun ka sahmi, a cikin ku yake da rabo irin nawa? A irin wannan ba mai rabo irin na Sayyidina Ali radiyallahu anhu. An gane ko? To Ali ibn Abi Talib kenan. A Sayyidina Ali ya samu kalubalai da yawa a rayuwa. Daga ciki shi mutum ne da Allah bai ba shi abin duniya a cikin sahabban nan. Daga ciki an ce yana faɗin wani baiti, yana cewa radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali malu fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Yace mu da mun yarda rabon Ubangiji da ya akan mu, lana ilm, Allah ya ba mu ilimi, walil juhali malu, ka samu jahili kuma Allah ya ba shi dukiya. Yace fa innal mala yafna an qarib, dukiya da wuri yake karewa, wa innal ilma yabqa la yazal, ilimi ko yana nan baya wanzu, baya karewa. An sha samun sa an ce yana tafiya a daddare yana jan gemu, ya cewa ya duniya gurri gairi a ilayya tata'arradin, ke duniya ki ruɗu na, ni din kike kawo hari, bana buƙatar ki. Radiyallahu anhu arda. Shi yasa ya zama hatta sanda zai hau khalifa sai hawa kan tsine, domin an kashe Sayyidina Uthman, musulmai suka gaba wanda ya fi dacewa zama shugaba, suka zo suka zaɓi Sayyidina Ali. Amma saboda Madina a lokacin ta cika da mutanen Abdullah bin Saba wanda suka kashe Sayyidina Uthman, ya zama zaman Madina ya gagara, sai ɗauke daular sai mai da ita Kufa a Iraq. Ya koma can. Malam Ibn Hazm ya ce jama'ar da ba su yi wa Sayyidina Ali mubaya'a ba, duk sauran sahabbai, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, kowa an haɗan masa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, amma shine aka samu wannan saboda akwai wanda suka ja daga suke ganin ba za su masa ba su goya masa baya ba har sai ya zaƙulo wanda suka kashe Sayyidina Uthman. Ibn Hazm ya ce an kai sama da mutum 100,000 musulmai, wato 100,000, sun fi 100,000 wanda ba su masa mubaya'a ba. Saboda haka koda Kufa kanta tana hannunsa, amma Basra a lokacin ba ta hannunsa. To wannan yasa shi kuma ga Muawiya can a Sham shi ma da sauransu, da sauran Banu Umayya. Can ga Talha ibn Ubaidillah da Sayyidatuna Aisha da Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, su a Basra suna buƙatar a ɗau mataki akan wanda suka kashe Sayyidina Uthman sannan su masa mubaya. Wannan yasa hankalinsa ya tashi, sai tashi zai je shi ya wato hukunta Sayyidina Muawiya a can Sham. Daga tafiyarsa kuma sai aka samu ƙalubale kuma, su Zubair da wannan Talha sun zo kuma Basara akan mas'alar, suna neman cewa a sa shi ya zakulo da suka ce na Uthman. Sai fasa zuwa can, sai ya dawo, sai ya aika Qaqa ibn Amr ya je tattauna da su a samu a gano bakin zaren. Sai ya tattauna da su, su gano bakin zare. Ana ƙoƙari a yi sulhu. To mutanen da suka kashe Sayyidina Uthman ɗin, su ƴan Kawaris ɗin, su Abdullah ibn Saba, suke tunanin idan an samu haɗuwar kai da fahimtar juna, to za a zo fa a zakulo su. Sai kawai cikin dare suka ebi a zuwan su sun Sayyidina Ali ne, suka je suka samu wa'ancan ɓangaren Sayyidina Zubair ibn Awwam da Sayyidina Aisha da Sayyidina Abdullah bin Zubair ibn Awwam, sai suka je suka yanka wasu cikin dare. Suka ebo gawan nan, suka yanke wasu a nan, suka ebo gawo a nan, suka haɗa kenan, suka haɗa fitina. Gari na wayewa sai aka kore da faɗa, ake ta yaƙi. Shine waqa'atul jamal ɗin. Kowanne hankalinsa a tashi. Sayyidina Ali ya ce ba abin da ya kawo ni kenan ba. Sai ba da ibn al-Awwam gana na Aisha akan raƙumi a tsaye. Aka dinga kashewa mutane, aka dinga kashewa mutane. Waɗannan fitinannin su suka haifar da fitinar. Har dai Allah ya sa aka samu kan abin. Sayyidina Ali ya zo ya sa aka maida Nana Aisha. Da manzo Allah ga masa za ku dan samu matsala da matan nan tawa, amma da abin da zai za a bata tsaro. Sai sa aka maida ita Makka. Sai koma kuma ya tafi Sham wajen Sayyidina Muawiya. Sai da ya je Siffin, nan ma Muawiya ya fito da su Amr ibn al-As da goyen bayan su. Aka zo nan ma aka yi ta abubuwa ba daɗi. Daga nan aka yi raf'ul masahif. Nan kuma a Basara ko a Kufa, sai kuma Kawari suka balle, suka ce ai sai na alma ya bata, ya za Allah ya bashi matsayi kuma ya dawo ya soke kansa? Shine aka samu wa'ansu qurra, makaranta ne amma ba ilimi, suka ware suka tafi jeji, su wajen 8,000, suka ce duk kafirai ne ma sahabban, haka suka ce. To sai dan to sai na Ali ya aika musu Abdullah bin Abbas, sai da ya jawo wajen mutum 4,000. Amma duk da haka suna Nahrawan, suna abubuwa, suna ƙoƙarin kakkashe mutane, suna abubuwa, har sai na Ali ya ga dai ba dama dai, dole aka je aka yake su, itarwatsa su. To a cikin wanda itarwatsa ɗin, sai mutum uku suka da suka yi meeting. A ciki akwai wanda ake kira Abdullah Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, an gane ko? Cewa za a je a kashe Sayyidina Ali da Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali a Kufa. To kuma wanda suka shirya abin a Kufa ake. Shi Amr ibn al-As yana Misra, Abu Musa al-Ash'ari yana Makka. Suka ce wannan su ne matsalar musulmi, wai za su kashe su. Su waɗannan fada kira qurra. Shi Abdurrahman ibn Muljam al-Kawarij ɗin, a Kariji, sai je ya samu takobi ya sa ta a guba, sai da ta yi guba sosai, sannan ya ɗauko ta da azumi da asbahi ranar Juma'a. Sai na Ali ya fito yana tada mutane sallah, malam, mutumin nan ya fake a lungu kawai, sai daɓa wa sai na Ali wannan wuƙa, ya sara masa a madigar nan, ya ce da shi: "Alhukmu lillahi ya Ali." Dan saboda wai ai su a gunsu ba za a ce wai sai na Ali an yi hukunci kaza kaza, wata matsala dai daban-daban. A shekara ta 40 bayan hijira, Sayyidina Ali ya dafa kansa ya ce kada wannan maƙiyin Allah ya wannan karan ya kubuce muku. Aka kamo shi ranar Asabar, Lahadi da daddare sai Allah ya karɓi ransa. Kan ya rasu ya ce wa ‘'ya'yansa Hassan da Hussein, ku ajiye shi kan kuma komai, in na mutu ku kashe shi dan yayi kisan kai, idan kuma ban mutu ba, in na so in ce a rama, in na so na yafe. Sai ya ce masa ba za ka rayu ba sai ka mutu. Irin mu wai fa musulmi ne. To duba wannan ba ne ya fita da hankali. An ce sanda sai na Ali ya cika da daren Lahadi kenan, sai aka kamo shi, aka ɗaure shi, za a masa hukunci na kisa. Mutumin nan aka sa kafarsa aka datse, amma ko gigabi ba. Su sai nasu suna mamaki, wani irin mutum ne da taurin rai haka? Wai fa musulmi ne fa, kawarij, makarancin Qur'ani ne ma, ga sallar dare ga komai. Aka kuma sa kafar aka datse, ko gigabi ba. Aka yanke hannu ɗaya, bai giga ba. Aka yanke ɗaya hannun, aka tsiyaye idanuwansa, amma ko gigabi ba. Sai da aka ce za a yanke harshensa, aka yi haka, shine ya kautar da kansa. Aka ce me yasa? Ya ce wa yana ambatan Allah da harshen shi, kuma sun kashe harshensa, wai to da me zai ambata Allah? Dan Allah ka ji wannan. Wai ya kashe sayyidina Ali, amma wai yana ambatan Allah. Wani Allah yake ambato? Ba Allah Muhammadu ba ko sallallahu alaihi wasallama? A'a, shi yasa ka ba hankali a rayuwa. Wai ganin mutum ya kura wuta a wani zuhudu da wani yawan ibada don wallahi ba shi yake nuna Allah ba ne shi.
Eh, wannan harka ce ta Allah, amma wannan yanzu dai kaji ya kashe Sayyidina Ali, wai shi a gunsa fa arne ya kashe. A gunsa ma wanda suke masa wannan aikin arna ne, su Hassan da Hussein. Kaji ba mutanen da muke wa salati su ne shi a gunsa arna. Shi kawai su ne, shi ne shiryayye da mutanensa, amma duk wani musulmin da ba su ba to batacce ne, za su kashe shi kawai. Domin abin da ma yasa Sayyidina Ali ya yaƙe su, akwai Khabbab, Abdullah bin Khabbab bin al-Arat, yana da mata tana da ciki wata 9. Sun zo wucewa ta jejin, wai sai a kira ka amma tambaya, in ka faɗi abin da yake saɓanin fahimta su ga ce karne ne ya yanka shi. Haka suke wa musulmi. Shi mutumin ya taho da matarsa ciki wata 9, shi Abdullah bin al-Khabbab ibn al-Arat, ya suka ce suka gama suka yanka shi akan ya faɗi kalma mai kyau akan su sai na Ali da sai na Abubakar. Sai aka ce to mata a ƙyale ta tafi. Hatta ta za ta tafi, wani heta ya za aya, ai Allah ya ce wala yalidu illa fajiran kafara, ga ta nan tana da ciki, ai to ai in ta haihu ma kafiri za ta haifa irin baban dan da aka yanka. Ya aka ce to ita mace ce, ai ba ta da matsala, amma za a ciro dan a kashe. Sun kashe mutum uku kenan. Aka ɗauko jariri a ciki aka yanka, kuma a kwana ana sallah. Subhanallah. Ayi azumi kuma ba sa ƙarya fa. Su a gunsu wanda ya ƙarya ɗan wuta ne, kuma dawwama zai a wutar. Kaga fahimtar addini ba wai wannan zafin kan ba ne shine addini. Kuma duk wanda ya zaƙe, to wallahi sai Allah ya jarrabe shi. Zaƙewarka a addini za ta jawo maka jarraba. Shi yasa dewa mutum yana magana shi ma yana taka tsantsan. In ba ka ba sai ka faɗa jarraba, ka faɗa abubuwa, ka faɗa abubuwa kai malami, sai kuma Allah ya jarrabe ka da abubuwan da kake faɗa. Hatta maganar laifuka da zaka dinga tuhumar wasu da shi, ya zanto kana tufa ne nasihatan, so kake su shiryu, ba wai a kai ai kai shiryayye ne, kai kana kallon su batattu ba. Da kayi wasa sai ga Allah ya jarrabe ka da wani abu makamantin nasu ko wanda ya fi nasu muni. Allah ya kiyaye. To a shekara ta 40 bayan hijira Allah ta'ala ya karɓi rayuwar Sayyidina Ali, aka binne shi a Kufa, yanzu kabarin sa yana nan a Iraq. Sai kuma matarsa na Fatima radiyallahu anha. Mun faɗa cewa Annabi alaihi salam yana da 'ya'ya, kamar da muka sani yana da 'ya'ya nawa? Bakwai. Ɗansa na farko shine Al-Qasim. Ta biyu ita ce Sayyidatuna Zainab, ana ce mata Zainab al-Kubra. Sai kuma Sayyidatuna Ruqayya, Sayyidatuna Ummu Kulthum, sannan na Fatima din. Ita ƙaramin ɗayan ƙaninta At-Tahir ko Abdullah shine ƙarami, shi wanda duk suna yara ƙanana mazan suka mutu. Dama matan ne suka girma suka yi aure. To saboda haka ita na Fatima ita ce kusan ƙarama a cikin matan, amma Annabi alaihi salam yana son ta matuƙa, yana sanna na Fatima matuƙa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Shi kuma Annabi alaihi salam sansa ga abu ba ra'ayi ba ne, ibada ce. Mai da muke faɗa, salatin da ƙaunar da muke wa Ali da Fatima ba wai ra'ayi ne ko sha'awa bace, ibada ce. Idan na yi salati na ina itikadin cewa Sayyidina Ali ya samu, Sayyidatuna Fatima ta samu, kuma ina son Sayyidina Ali, ina son Sayyidatuna Fatima, ina son Al-Hasan wal Hussein, amma ibada bisa ibada, dangantaka su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Sura kana na Fatima an haife ta ita kuma kafin annabta da shekara 5. Kamar yadda muka faɗa, Sayyidina Ali shine mijinta. Sannan ta sun yi aure tana da shekara 15, yana da shekara 25 shi Sayyidina Ali. Ɗansu na farko da aka haifa shine Al-Hasan. Da Sayyidina yayi kama da manzon Allah matuƙa. Sayyidina Ali ya ɗauke shi ya kai manzon Allah, an haihu an sauka. Yace ba kawo min dan nawa, ya kawo shi, sai ya ce da shi ne zaka samu? Yace harba. Ya zaka sai? Yace yaki. Aka ce Al-Hasan dai gashi kyakkyawa, shike ne zama suna Al-Hasan. Shekara mai zuwa sai aka haifi Husaini. Wasu suna ɗauka tagwai ne, ba tagwai ba ne. Hassan da Husaini manzo Allah ba tagwai ba ne. Cikin kowanne daban, wa da kani ne. Hassan ne babba, Al-Hasan Husaini ƙarami. Amma shi ba wuce saboda ƙaunar iyalan gidan Annabi, da an haifi yan bima ce da sunansu suka zo. Ko abu ne mai kyau, ƙaunar gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga baya ne ma ake tattanza da ilimi ya zo, sai ga sunan mutum Al-Hasan, an haifi yan biyu amma kowa sunansa daban ko? Amma da ƙasar Hausa ni ban san wasu yan biyu da suna daban ba. An gane ko? Har ma aka samo mata ma ya ce Hassana Husaina, su kuma wannan kaga ba masu a gidan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Amma su wa da kani ne, Hassan ne babba, Husaini ne ƙarami, kuma ya fi shi da shekara guda. Domin an yi auren a shekara ta biyu bayan hijira ko uku, shi a bayan yaƙin Badar, shekara ta biyu kenan aka yi auren Sayyidina Ali da Fatima. Shekara mai zuwa aka haifi Al-Hasan.
Shekara ta gaba kuma aka haifi Hussein. Saboda haka haka suka hayayyafa da wannan ita Nana Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Saboda haka shi Sayyidina Ali, hadisan da ya rawaito manzo Allah daga manzo Allah sun kai 600. Amma ita kuma Nana Fatima, manzo sallallahu ya bar duniya da wata 6 ita ma ta bar duniya. Saboda haka wani hadisi kuma aka saba wurin Nana Fatima? Yadda kake cewa, kamar yadda wani zai ce, ai ina hadisan Sayyidina Ali da Nana Fatima, hadisan Al-Bait misali ko? A to hadisan da Sayyidina Ali ya rawaito daga manzo Allah sun fi yawan in ka hada hadisin Abubakar da Umar da Uthman gaba ɗaya ba su rawaito hadisai mai yawa kamar wanda Ali ya rawaito ba. Me ya jawo? Saboda ya daɗe, su da wuri suka tafi kuma harkar khilafa da sauransu. Shi kuma Sayyidina Ali ya ƙara shekaru bayan su. Ita kuma Nana Fatima yaushe ma har ta watsake daga rasuwar mahaifinta aka zo kuma ta yi wani karatu, kuma wai ma zai je karatu gurin ta radiyallahu anha. A lokacin tana yar shekara nawa? Ba ta fi shekara 20 da wani abu ba ko sha sanda abin yake faruwa. So da haka Nana Fatima ita ce matar Sayyidina Ali, kamar yadda muka faɗa, ta yi kama da manzon Allah matuƙa. Nana Aisha ne take ga mana a nan, ka anna mishyatiha, in ka ga tafiyar Nana Fatima da ka san ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ɗanta Al-Hasan shi ya gado ta a wannan sifar. Kan Hassan kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi ne mai rawa, anta shabihun bin nabi wa laysa shabihan bi Ali. Hassan kamar kuɗi da manzon Allah, ba kwa kama da Ali. Ali kuma yana dariya a gefe. Radiyallahu an. Al-Husain shine mai kama da Sayyidina Ali. Amma Sayyidina Hassan yayi kama da mahaifiyarsa, shine yayi kama da manzon Allah sosai. Sabon da suka zauna da manzon Allah sallallahu bayan Hassan ya kai shekarun Annabi alaihi salam daga baya, da sun gaji kawai su tuno manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To so da haka Nana Fatima, manzon sallama ta ga jarraba iri iri, domin kaga a rayuwarta mahaifiyarta ta rasu, kuma a lokacin ita ce karamar gidan, Nana Khadija ta rasu. Sannan bayan nan a rayuwarta duk yayyen nata suka rasu, domin Nana Ruqayya ta rasu a lokacin yaƙin Badar, Nana Ummu Kulthum a shekara ta 8 yaƙin Khaibar, Nana Zainabul Kubra matar Abul As ibn Rabi', yar manzo Allah ta ƙarshe kafin Fatima ta rasu, shine ita kuma a yaƙin Tabuka a wannan shekarar ita kuma ta rasu. So da haka Fatima kadai ta rage ma manzo Allah sallama kan yabar duniya. Ita ma watan yana zaune da ta zo, shine wannan hadisin, manzo Allah ya mata rada, tace sai take kuka. Sai na Aisha tambaye ta ce min ya kusa, sai bata ga mata ba, daga baya take ga mata. Isna da ita ya kusa barin duniya, sai mata rada cewa ita za ta fara bin sa, ya ce munna kuma. Manzo Allah bar duniya da wata 6, sai na Fatima ita ta ansa kiran Allah, ita ma ta tafi ga Allah radiyallahu anha. Ta yi wasici cewa Asma'u binti Umais ita za ta wanke ta. Ita kuma matar Ja'far ce, matar Ja'far dan Abi Talib wan Sayyidina Ali. Da Ja'far ya rasu kuma Sayyidina Abubakar ya aure ta. Da Sayyidina Abubakar ya rasu kuma Sayyidina Ali ya aure ta. Ita dai wannan Asma'u binti Umais ita ce ashabiya mai manyan maza. Ta auri Ja'far, an kashe shi, sai ta auri Sayyidina Abubakar ya rasu, sai ta auri Sayyidina Ali. Ita ma shi ma ita ta wanki Sayyidina Abubakar, ita Asma'u binti Umais. Sannan ita ta kuma wankina na Fatima. Shi kuma Sayyidina Abbas baffanta shine ya sallace ta. Da daddare suka sallace ta da ita da ƴaƴanta, da Sayyidina Abbas, iyayen gidan da Abbas da Ali da Hassan da Husaini suka yi mata sutura, da daddare suka je suka binne ta radiyallahu anha. A inda aka binne Zainab shekara ɗaya kenan ko biyu, anan aka binne ita ma Nana Fatima radiyallahu anha. Shine Imam Al-Qahtani ya ce akrim bi Fatimata al-Batuli wa ba'liha wa biman huma li Muhammadin sibtani. Yace in kana neman daraja to ya kare a wurin Fatima Batula. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake ga wa Anas, ya ce ya ishe ka mata irin wannan guda hudun nan. Daraja ta ƙarshe a mata to ta kare a mutum hudun nan. Yace Maryam bintu Imran, sai kuma Khadijatu bintu Khuwailid, sai kuma Fatimatu binti Muhammad, sai kuma Asiyatu bintu Muzahim imra'ati Fir'aun. Yace a mata ba kamar wa'annan. Su ne suka yi mataki na siddiƙanci wanda daga shi sai annabta. Da ana yin annabiya ta mace to su za su ɗaura wannan matsakin. Amma da Nana Maryamu wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Wata rana manzo Allah, kamar yadda yake cikin Sunan Tirmidhi, yana zaune sai ga mala'ika ya zo na musamman, ya ce wa Allah yana neman izini zai je gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce to ka je ka gaishe shi kuma kai masa bishara, Fatima ita ce shugaban mata nisa'il alam, ƴaƴanta Hassan da Husaini kuma su ne shugaban matasan aljanna. Sai ya zo ya ga manzon Allah wannan hadisi cikin Sunan Tirmidhi, Allamatul Albani ya inganta shi, an gane ko, a Sahih Tirmidhi. So da haka matsayin na Fatima ta kai matsayin siddiqa, Tsarar suna na Maryamu ce da mahaifiyarta na Khadija da Asiyatu bintu Muzahim. Kuma ka duba wani wa'azi, matar Fir'auna ta zama ɗaya da matar Annabi. Saboda me? Ta bi Allah. Kenan a kowane yanayi zaka iya samun wato mutum na ƙwarai a gindin ko da mutanen banza ne. An gane ko? So da haka a taƙaice kenan. Nan Aisha take cewa ka annabi shi yata muka ce muku Hassan da Husaini kuma su ne wato wannan 'ya'ya. Shine Qahtani ya ci gaba da cewa ghusnani asluhuma bi rawdati Ahmad lillahi darul asli wal ghusnan. Yace kai Hassan da Husaini wanda reshe ne na manzan Allah, wanda tsatsan manzan sallama daga cikin na Fatima kawai ya ɗore. Haka shi ma ayan Sayyidina Ali an ce daga nan suka ɗore, wanda shi Sayyidina Al-Hasan Husaini misali ya haifi ɗa ya sa mai sunan babansa shine Ali Zainul Abidin. Shi kuma ya haifi ɗa ya sa mai suna Muhammad wanda ake masa laƙabi da Al-Baqir. Shi kuma ya haifi ɗa ya sa masa suna Ja'far wanda ake masa laƙabi da Ja'far As-Sadiq, zuwa dai jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine ne yake cewa ka anna mishyataha, mishiya ala wazani fi'la, ma'ana ismul hay'a ne a ka'idar Larabci. Shine can ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya yake cewa ka anna mishyatiha, ka anna mishyataha min baiti jaratiha sayrul gamami la raythun wala ajal. Mashiyan nabi, mashiya kuma masdar ne, an gane? Mishiya shi ma masdar ne amma ismul hay'a. Shi kuma mashiya masdar ne alladhi yadullu ala an-naw', an gane ko? Ibn Malik ya ce tawkidan aw naw'an yubinu aw adad kasir sayrataini. Kaga masha mashiyan nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana nau'in irin tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ce marhaba, shi ma yurhibu bika marhaba, shi ma kaman masdar ne mimi. Marhaban bibnati, manzo Allah ce rale da yata Fatima, da a lokaci ita kare ta rage masa ayansa a duniya alaihi salatu wasallam. Thumma ajlasa an yamini, ya zauna da ita a dama. Wannan kar yayi shi kaman qaba. Amma Imam Bukhari ya ɗauko kalmar marhaba. Ya halatta ka faɗi marhaba? Eh, ya halatta. Saboda me? Mun ji ta daga bakin da la yantiqu anil hawa. Abin da ya tara mu muke karanta wannan abubuwan saboda ayoyin na Qur'ani da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana kan san zuciya. Shi yasa duk magana da ya faɗa mu za mu ba Allah da ita kawai. Haka kuma dan faɗin Allah da ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, duk abin da kai abu ne babba. Saboda haka mu ma za mu bi Allah da aikin manzon Allah da maganganunsa da yanayinsa da rayuwarsa, saboda Allah ce innaka la ala khuluqin azim. Shi yasa muke tsawa muke karanta wannan. Kuma za mu bi Allah ne dan Allah ya muna karanta wannan ne saboda Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Saboda haka muna karanta wannan muna bi dan mu zama shiryayyun da Qur'ani ya kira su shiryayyu. In kun bi manzon Allah kun bi shi. Sannan muna karanta wannan ne muna fahimta saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ga mana man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi. Sannan muna karanta wannan ne muna aiki da shi saboda Allah ya ce mana a cikin hukunci ma fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Yace na rantse da ubangijinka ba za su zama mu'mine ba sai sun mai da kai mai musu hukunci a duk abin da ya gudana tsakaninsu. Gidanka duk abin da ya taso ka ga manzo Allah yi, to nan ne ka zama mu'mini. Haka nan muna karanta wannan ne muna aiki da shi saboda cewar da Allah tabaraka wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance muku akan manzon Allah kyakkyawan abin koyi. Saboda haka da mun bi shi mu ma mun yi mai kyakkyawa, mun yi aiki kyakkyawa. An gane ko? Saboda haka mu ma muna cewa marhaban saboda manzon Allah ya faɗa, kuma ya faɗa wacce ya fi so ita ce me Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Sai hadisi na gaba na Sayyidina Ali wanda yake na falalla Ammar, shi sai dai gaban manzo saboda yanayin lokaci. Yace fa arafa sautu, manzo Allah ya gane sautin Ammar, fa qala, sai ya ce marhaban bi tayyib al mutayyib, lale da tsarkakakke abin tsarkakewa. A taƙaice shi Ammar ibn Yasir yana daga cikin sabban da suka musulunta kuma suka sha wahala, aka ci zarafin sa akan musulunci, da shi da babarsa da babansa, saboda talakawa ne a Makka. Mahaifiyarsa ma Sumayyatu bintu Khayyat ita ce farkon wanda aka kashe saboda ta yi imani da Allah. Domin Abu Jahal, Allah ya tsine mai albarka, a bayan ya wahal da ita ya azabtar da ita, tana da shekaru na tsufa, yasa aka zo aka tale ta, ya ɗau mashi ya taka mata a gabanta sai da ya fito ta cikin ta. Allah ya tsine wa Abu Jahal. Aka yi mata wannan cin zarafin. Shi kuma mahaifinsa Abdullah Yasir kai da ya shaƙe wuyansa ya dinga tsoho fa ya doshi shekara 80, amma Abu Jahal tsinanne ya sa ƙarfi ya ƙarfi ya shaƙe wuyan Yasir bayan ya ɗaure shi, sannan ya sake shi, wannan sanadin ya sa ya mutu. Shi kuma Ammar da aka kama shi, wansa shi ma aka yi ta mai azaba har ya mutu, Abdullahi.
Shi kuma Ammar aka kama shi, aka ce to kaga inda muke yan uwanka ko, to ko ka zazzagi Muhammadu ko kuma kai ma mu kashe ka, ka ce ka kafircewa addinin nasa. Amma bai ma san da ya faɗa ba, radiyallahu an. Suka sa shi ya faɗi kalma mara kyau akan musulunci. Yana suka sake shi, yana zuwa ya fashe da kuka a gaban manzon Allah. Yace ya shiga uku, me ya faru? Ya shi ya ce ga abin da yake faruwa. Manzon Allah yana kallo a lokacin ba bashi izinin yaki ba, sai dai ya ce sabaran ala yasirin, ala yasirin, fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri iyalan Yasir, alƙawarin ku sai dai mu haɗa aljanna. Allah bai ce rama muku ba. Lokacin ba sanya yaki ba. Da Ammar yake kuka, manzo Allah ya ce da suka saka ka faɗa, sanda kake faɗi bakinka da harshenka da zuciyarka sun tafi daidai? Yace ina jin ciwo ma nake faɗa, ba na so a zuciya. Sai ya ce to ko yanzu ka kuma matsa ma ka faɗa. Sai Allah ya saukar da aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda aka sa shi ya faɗi wata kalma mara kyau akan musulunci ko akan Annabi alaihi salam, aka matsa mai i faɗa ba wato yana so ba, to ba abin da Allah zai masa. Amma wanda ya faɗa kuma yana jin daɗi, to wannan Allah zai kama. Man kafara billahi min ba'di imanihi, wanda ya kafirce wa Allah bayan ya imani, wannan yayi asara. Sai Allah ya ce illa man ukriha, in ba wanda aka matsa masa ba, qalbuhu mutma'innun bil iman, a lokacin zuciyarsa tana cike da imani da nitse, to wannan shine ba shi da wata matsala. Inda a nan za mu tsaya, da fata abin da muka karanta daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya taimaki rayuwar mu, Allah ya anshi addu'o'in mu.